Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kissar wasu mutane uku, kuturu da mai sanko da makaho, kashi na biyu. Bayan wannan kuturu ya zamana yanzu yana da garke-garke na raƙuma, mai sanko yana da garke-garke na shanu, makaho yana da garke-garke na tumaki. Wannan mala'ikan sai sake dawowa, amma wannan karan a siffar wani talaka mabukaci. Sai ya je wajen wannan wanda da kuturu ne, yanzu ya zama ya samu arziki. Sai wannan mala'ikan ya ce masa, bawan Allah, ka taimake ni, ni matafiyi ne, hanya ta katse min, gashi gashi, taimaka min da raƙumi guda ɗaya daga cikin ɗimbin raƙuman da Allah ya baka domin na yi amfani da shi in ƙarasa inda zan je. Sai wannan kuturin ya ce masa, a'a, ai ka yi haƙuri, matsalolin da suke gabana suna da yawa. Sai wannan mala'ika ya ce, a ni kan kamar na gane ba kai ba ne da wani kuturu talaka? Sai ya ce masa, a'a, ni wannan dukiyar na gada ce iyaye da kakanni. Sai mala'ika ya ce, to in ƙarya kai, Allah mai da kai yanda kake da. Take wannan mutumin sai ya dawo kuturu yanda yake da, kuma matsiyaci talaka, ba shi da komai. Wannan mala'ika sai ya je wajen mai sanko ya ce, bawan Allah, ni mabukaci ne, matafiyi, gashi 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 gashi, ka taimaka min da saniya ɗaya ta biya min buƙata. Sai ya ce masa, haka yi haƙuri, gaskiya matsalolin da suke gabana suna da yawa. Sai ce, kai dakata, ni kan kamar na gane ka, ba kai ba ne da wani mai sanko wanda jama'a suke kyamar ka, yanzu ka yi arziki? Sai ya ce, a'a, ba ni ba ne, ni wannan dukiyar da ka gani iyaye da kakanni na gaje ta. Wannan mala'ika sai ce, to in ƙarya kai, Allah mai da kai yanda kake da. Take wannan mutumin sai ya dawo talakansa kuma da sankonsa. Wannan mala'ika sai ya je wajen makaho, shine na uku. Sai ya ce masa, bawan Allah, ni mabukaci ne, matafiyi, ga abin da ke gabana. Wannan makahon sai ya ce, 'yan shekaru kalilan da suka wuce ni makaho ne talaka, Allah ya dawo min da idona kuma ya min arziki, saboda haka ga garken nan, shiga ka kama abin da kake so, ka ɗebi abin da kake so. Allahu akbar. Wannan mala'ika sai ce, to ba na buƙata, dama jarrabawa ce, abokanka guda biyu sun faɗi jarrabawa, amma kai ka ci jarrabawa, Allah ya ma albarka a cikin dukiyarka. Allahu akbar. Darasi a nan shine, so da dama za ka ga mutum yana da arziki, yana da halin yi, amma sai ka ga ba zai iya ɗaukan abin taimako ko ya taimaka mutane ba. Wani gani yake ma in ya ci gaba da bayarwa kamar zai talauce, wani gani yake kamar tsokar jikinsa yake yanka. Shi yasa za ka ga wani lokaci talaka wanda ba shi da shi, wanda ya san zafin babu, za ka ga ya fi taimakawa mutane daidai da abin da Allah ya hore masa akan wani. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ci jarrabawa, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.